Rayyan ɗin. Bayan kwana 2 ne haka da dambe da faɗa, Don Moha ya sake yi wa Hidaya. Ya sha cizo da yakushi, ga ihun da take yi kamar za ta cire ranta. Kace-kace mata yau, ta yi kuka ta gaji, numfashinta har wani sama-sama yake yi. Yanzu kam ko sunan Rayyan ɗin ma ta kasa kira. Kallo ɗaya Don Moha ya mata sai kuma ta ba shi tausayi. Hugging nata ya yi. Yana ta ba ta haƙuri, ta ma kasa ƙwatar kanta. Baby, ke yake takura min nake miki haka. Ki daina kiran sunan wani Rayyan a cikin gidan nan, in ba haka ba kishina ne yake motsa har na dinga miki haka. Kin kasa ganewa, amma ki yi haƙuri, kukan ya isa haka. Tashi ya yaɗa mata ruwan zafi ya kai ta toilet ɗin sannan ya fito. Zama ta ta sha kukanta da ƙyar ta wanka ta fito. Ta ga baya ɗakin, abinci ta ɗan ci don yunwa take ji. Kafin Don Moha ya sake dawowa kuma har ta yi bacci. Kwanciyanta ya gyara mata, ya ba ta peck a goshi sannan ya fice. Wajen 12:50 ne aka danna doorbell. Yana duba ya ga mamansa ce. Sannu da zuwa ya mata, ya ɗauko drinks ya yi serving nata da shi. Ya su Daddy da Safiyan, mama? Ta amsa da lafiya ƙalau ta suke. Ka ji ni shiru tun da aka yi auren ko? Ban zo na ga gidanka ba. Ka yi haƙuri. Tafiye-tafiye ne suke yi min yawa. Don Moha ya ce ba komai mama, amma ai ga shi kin zo yau. Mama ce ta ce to ina amaryar tamu? Don Moha ya ce tana bacci. Yau ta tashi da zazzaɓi ne. Tuni mama ta fara kallon Don Moha. Wani iri ta ce har jika na ya iso kenan. Don Moha ya ce mama, akan me yake magana yana so sakiya? Mama ta ce bari in je in ganta. To mama. Don Moha ya miƙe, a'a mama, ki bari kawai, tana bacci. Mama ta ce a'a, bar ni dai in ga lafiyar jikan nawa. Mama, wai me kike faɗi ne? Haka sanda ta shiga ɗakin Hidaya ta same ta kwance a kan gado, amma ba bacci take yi ba. Hidaya na ganin ta ta miƙe don gaishe ta, amma sai ta kasa don zafin da ƙasan take mata. Nan ne mama ta gano dalilin da ya sa Don Moha bai son ta shigo ganin Hidaya. Cewa ta yi, ina magungunan da momi ta baki? Hidaya ta nuna mata side drawer, ta buɗe ta ciro ledar tana dube-dube. Can ta ciro wani, ta je ta jiƙa shi a ruwan zafi sannan ta yi mixing ya zama mai ɗumi, ta kawo mata. Gashi je ki tsarki da shi. Hidaya da kunya ya rufe ta ta amsa. Duk yadda ta yi ƙoƙarin gyara tafiyarta ta kasa. Bayan ta gama ne ta fito ta ga mama ba ta ɗakin. Wani hamdala ce sannan ta ce wannan wace irin kayan kunya ne haka? Wallahi na san Rayyan ɗina ba zai min haka ba. Ba ta ƙara magana ba mama ta yi sallama, nan Hidaya ta shiga kare fuskarta. Mama ta ce a jikin da sauƙi? Ta amsa mata. Cikin kunya Hidaya ta ce eh, na gode. Mama ta ce ba komai, sai ki dage da cin abinci kin ji, ki yi tsarki da shi sau uku, insha Allah shi kenan zafin zai daina. Hidaya ba ta iya ta ce komai ba. Mama ta ce to ni zan tafi. Hidaya ta ce bari na raka ki, mun gode. A tare suka fito. Mama ta ce to Muhammad, zan tafi. Shi ma ya miƙe suka yi mata rakiya sannan suka dawo ciki. Hannunta ya riƙe ya ce, ta ce Allah ya isa tsakanina da kai, mugu kawai ne ka sake ni. Don Moha ya ce haba baby, ba na baki haƙuri ba, ki yi haƙuri, ba zai sake faruwa ba. Can ta matse maka kawai ta ce mai ta yi gaba ciki ta yi ciki abinta. Bayan sati ɗaya Hidaya yanzu ta samu lafiya, sai dai tunda abin ya faru tsakaninta da Don Moha ta daina mishi magana. Dama shi baya son takura mata akan abin da ba ta so, don haka shi ma ya fita da harkarta, kowa na zaman kanshi a gidan. Kasancewar yau Monday akwai aiki. Satin da hutun da ta karɓa na wata 2 ya cika, bayan ta gama shiri wajen ƙarfe 8 ta je ta yi knocking a ɗakin Don Moha. Bai ko amsa ba, ya shiga bargon da yake ya rufe da shi. Ta yayi, tashi mana, ina da ofis yau, ina makullin mota? Don Moha ya ce oh, har leave ɗin naki ya ƙare kenan. Ok, to ki tsaya na ajiye ki. Nan fa Hidaya ta tada bori, ita sam ita da kanta za ta je, ba wani. Ba yadda ya iya, haka ya bata key ɗin mota ta fice. Wajen 11:15 ne da ya tashi.
Ya yi breakfast nashi kamar yadda ya saba, ya ga Hidaya har ta yi shara kafin ta tafi. Don tun dukan da Momi ta yi mata ta fara shara da mopping. Kasancewar Don Moha ya iya girki, ya yi musu girkin rana. Yau wata haɗaɗɗiyar fried rice ne ya dafa. Ƙarfe 3:30 Hidaya ta dawo gida ta kwaso yunwa daga ofis. Ta ga flask a kan dining, ta nufa ta buɗe ta ga abinci ne. Ba ta da wani zaɓi haka ta buɗe ta zuba a flask ta fara lodi. Danuwa na laɓe yana ganin ta har ta gama, sannan ya fito daga gun ɓuyar shi. Da alama dai na ga baby na ta ji daɗin abincin nata. A rara ta watsa masa ba tare da ta ce mai komai ba, ta nufi ɗakinta. Tana kunna wayarta. Kiran Aisha ne ya shigo, nan ta ɗaga suka sha hira abinsu sosai. Kwanaki da dama sun ja, yau kimanin wata 2 kenan. Wata ɗaya kenan da sati 2. Don Moha na zaune a falo yana aikin zanen shi. Abinka da mai zane. Wayarsa ta yi ringing. New number ne, ya ɗaga ya ce hello. Ta ɗaya ɓangaren aka ce Mr. Muhammad shi ne a kan waya ko? Ya ce eh a taƙaice. Wanda ya bugo mai ne ya ce ya masa kwatancen ofis na su Hidaya. Ya ce ka zo, emergency ne, ana buƙatar ka da gaggawa. Na hankalin Don Moha ya tashi, gashi ba motarsa a gida. Gidan Umma Jalila ya nufa ya ari motar ta, ba da jimawa ba ya iso ofis na su Hidaya. Don wani gudun da ya dinga yi ma. Sakataren wajen ne ya mai magana akan me yake faruwa. Ya ce kai ne Muhammad ko mijin Hidaya? Kai ya gyaɗa ya ce eh, me? Ya ce sorry sir. Hidaya ba ta da lafiya ne, tun zuwan ta yau take ta amai, yanzu haka tana kwanci. Cikin murya mai nuni da damuwa ya ce tana ina? Biyoni ta faɗi. Suna shiga ɗakin time ɗin Hidaya take fitowa daga toilet tana share bakinta. Da gani amai ta yi, da Noah ya nufi gunta da wuri. Baby, me ya same ki? Kin bar gida lafiya? Ta buɗe baki za ta yi magana sai jiri ya fi ƙarfinta ta faɗa jikinsa. Ɗaukanta ya yi, sakatariyar ta bi su da jakar Hidaya a gaban mota ya ajiye ta. Ya amshi jakar tare da yi wa sakataren godiya, key ɗin mota ya cire ya ja motar suka bar wajen. Yana driving yana kallon ta. Sorry ko baby, yanzu za mu isa asibiti kin ji? Hidaya da ke magana a hankali ta ce asibiti? Ni ba zan je asibiti ba. Kawai daga amai sai ka ce za ka kai ni wani asibiti, ba zan je ba. Kawai ni ka kai ni gida. Jiya na ci sardine ne na sha madara, shi ya sa ya ɓata min ciki. Hidaya, me yake faɗa haka? Ki kalli fa a halin da kike ciki ki ce ba za ki je asibiti ba. So kike ki mutum min a gida ko? To ni asibiti za mu tafi ko kina so ko ba kya so. Ba zan saurare ki ba wannan karan. Kuka ta fashe masa da shi a cikin motar tana shura ƙafafunta, ita ba za ta je asibiti ba. Haka ba yadda ya iya da ita suka yi gida. Ta fito daga motar ma ta kasa don wani jiri ne yake ɗibanta. Duk sanda ta tsaya shi ya ɗago ta ya kai ta ɗaki. Me yake so za ki sha, black tea ko me? Ko kuma in kira miki Ummu Jalila? Ta ce a'a please, kar ka kira ta. Yanzu za ta yi ta min faɗa. Za ta tada min da hankali, ni lafiya ta ƙalau. Ba ta gama magana ba ta jiyo amai, hannu ta sa ta rufe bakinta ta ruga toilet da gudu ta kwararo amai. Don Moha ya bi bayanta ta ce ka tsaya nan kar ka ƙaraso, sam bai ji ta ba ya ƙaraso ya flushing aman sannan ya taya ta wanke bakinta. Ya riƙo ta suka fito, kwanciya ta yi idanunta sai kafewa suke. Don Moha ya ce baby, yanzu haka kike son in zauna a nan zuba miki ido kina ta amai kamar ranki zai fita? To mommy fa, ko in kira ta? Nan ma ta ce a'a, za ta samu lafiya. Ya ce to shi kenan, ga magani sai ki sha. Ta ce ba ta buƙata. Kawai ka ƙyale ni, bacci nake ji. Rufe ta da blanket ya fice, kwata-kwata ya kasa samun sukuni sai tunanin bebinsa yake. Haka ta wuni ranar tana amai, duk abincin da ta ci hararwa take. A kai ta asibiti ta ce a'a, kira Ummu Jalila ko su momi, nan ma ta ƙi. Bata damu ba saboda kwata-kwata bata kawo hankalinta shiga ciki ne da ita ba. Washe gari kuma tana tashi tana shirin ofis, Don Moha ya tarar da ita, ina zuwa kuma?
Ta ce ofis mana. Don Moha ya ce da gaske ba ki da lafiyar ne ba za ki je asibiti ba? Jiya kin wuni kina amai a gidan nan, yau ke ce za ki ofis? Ba inda za ki je. Hidaya ta ce amma lafiya ta ƙalau, kai ba ka gani? Don Moha ya ce wannan magana ta ƙare, ba za ki fita ba yau. Yana kaiwa ne ya fice. Hidaya ta zauna a kan gado tana ta gunaguni. Ni shi kenan sai abin da aka ce in yi zan yi. Tsaki ta ja ta ce ita dai gaskiya ya cuce ta, ba za ta yafe ba. Ba ta ƙare magana ba ta jiyo amai da gudu ta ruga toilet. Bayan ta gama ne ta wanke bakinta ta fito, ta ga Don Moha a tsaye a bakin ƙofa. A hakan ne za ki je ofis yau ko? Kuma ki shirya, asibiti za mu je yanzun nan. Ni ba zan je ba, sai dai ka je kai kaɗai. Cewa ya ni dai na gaya miki, ki shirya. Ya fice kawai. Ni ba zan je ba. Ai ya kamata period ɗina a ce ya zo, me ya samu matsala kuma? Ko dai ciki nake da shi ne ta tunanin haka. Bari dai na tsaya na dakata. Yau kimanin sati ɗaya kenan Hidaya na jiran period nata amma shiru. Ga aman nan har yanzu ba abin da ta ci sai ta amayar da kuma jiri da yake damunta. Abu kaɗan sai ta faɗi duk ta canja kamanni. Ta je asibiti kuma ta ƙi, Don Moha ya yi yayi da ita su je amma ta ƙi. Hasali ma duk sanda ya ci mata zancen asibiti sai ta hau kuka tana haɗa shi da Allah. Yau bayan Don Moha ya fita sallah azahar ne Hidaya ta lallaɓa zuwa kemis da ke nan kusa da gidansu ta siyo home pregnancy test. Har ta dawo Don Moha bai dawo ba, toilet ta nufa ta yi test ɗin, sai addu'a take Allah ya sa kar ya kasance positive. Yana gama reading kuwa ya nuna mata positive ne. Nan fa hankalinta ya faɗi. Ta kasa yadda anya kuwa ita ba ciki ne da ita ba. Alwala ta ɗauro ta yi sallah ta je dining shan ruwa, nan ne Don Moha ya dawo gida. Tana gama sha ta hango wata gasasshiyar kaza a cikin firij ɗin fat ɗaya ta ɓallo ta kai baki, tana cikin taunawa ne kawai amai ya zo mata. Ɗaki ta nufa da gudu, Don Moha ya bi bayanta. Da ta gama ta fito Don Moha na tsaye a bakin ƙofar. Ungo ya miƙa mata, gyalenta ya miƙa mata, asibiti za mu je ko kina so ko ba kya so. Tun sati 2 da suka wuce kike abu ɗaya. Na gaji da ganin ki a cikin wannan yanayin. Gefensa ta bi ba tare da ta ce mai komai ba ta zauna a kan gado. Don Moha ya ce shi kenan ba za ki tashi mu tafi ba ne? Kai ta gyaɗa masa, hannunta ya finciko yana jan ta har suka yi falo. Tana faɗin ni ka ƙyale ni, kana cutar da ni. Da ƙyar ta iya ƙwace hannun nata ta zauna a ƙasa. Wallahi na gaya maka ba zan je asibitin nan ba. Don Moha ya ce haka kika ce ko? Wayarsa ya ciro ya kira Umma Jalila. Akan ta in ba wani abu da ke da ta zo yanzu. Ta amsa da to. Hidaya tuni ta fashe da kuka, yanzu kiran ta kai ka san sarai yanzu za ta zo ta fara min masifa. Dama na san kai mugu ne. Suna cikin magana ne sai ga Umma Jalila ta shigo. Me ya faru Muhammad? Hidaya me yake yi a ƙasa? Me ya haka duk kin zube? Don Moha ya ce ga ta nan tun sati 2 da suka wuce take ta fama da amai, duk abin da ta ci sai ta harar. A je asibiti ta ce ba za ta je ba. Kallo ɗaya Ummu Jalila ta yi mata ta gano ciki ne da ita. Ta ce da Don Moha yanzu Muhammad matarka na da ciki baka sani ba. Ke ma Hidaya baki san ciki ne da ke ba? Tuni Hidaya ta karɓe maganar ciki kuma. Ummu Jalila ni fa ba ciki ne da ni ba. Ummu Jalila ta ce rufa min baki, dama ke likita ce da zaki san kina da ciki, amma period naki fa kin yi wannan watan? Hidaya ta ce ni kawai don Allah ki ƙyale ni. A gaban Muhammad kike min magana wani period. Ummu Jalila ta ce ba mijinki ba ne? Ai ba kunya a tsakaninku, ki bani amsa. Eh mana abin da jiya ma ya tsaya. Ni fa na gaya Muhammad lafiya ta ƙalau. Kawai abu na ci ya ɓata min ciki. Shegen fitinarsa ne ya sa ya ƙi yarda. Ummu Jalila ta ce kalle ni Hidaya. Kallonta Hidaya take yi ta ce ban yadda ba Muhammad, je ka siyo min pregnancy test yanzun nan. Hidaya ta ce haba Ummu Jalila, ciki abin farin ciki ne. Ai inda ina da cikin ai kin san ba wanda zai kai ni murna da farin ciki. Allah ba ciki ba ne. Ummu Jalila ta ce haka ne kin yi gaskiya, sai ki sha magani.
Ai dan aman ya tsaya. Nan Hidaya ta tashi ta nufi ɗakinta. Wani ajiyar zuciya ta yi bayan da ta rufe ƙofar. Ai wallahi ba zan bari kusan ina da ciki ba cap. Yanzu wannan Ummu Jalilan nan ta fara ɗura min jike-jike ta kuma hana ni zuwa ofis. A falon Ummu Jalila ta ce, "Muhammad, ni fa ban yarda da matan nan taka ba. Gashi na duk idanunta sun nuna tana da ciki." Don Moha ya ce, "Anya Ummu Jalila, ai ba za ta yi mana ƙarya haka ba." Ummu Jalila ta yi murmushi. "Na fi ka sanin halin matarka kenan. Ka sa mata ido, na tabbata ciki ne da ita, kawai tana ɓoye mana ne." Don Moha dai har yanzu bai yarda da zancen Ummu Jalila ba. Ko fita zuwa falo Hidaya ba ta yi ba ranar. Ko da in ta fita ma amai kar ya zo mata, tunanin ya za ta yi da cikin take, amma sam ta kasa fito da mafita. Don Moha kuwa da tunanin abin da Ummu Jalila ta gaya masa ɗazu yake ta yi da shi ya yi bacci kuma. Washe gari Hidaya ta shirya zuwa ofis, ƙwai ta soya tana cin kaɗan amai ya zo mata. Bayan ta gama ne ta wanke bakinta, daga ƙarshe black tea kawai shine ba ta yi amansa ba. Ɗakin Don Moha ta shiga ta lallaɓa, ta buɗe wardrobe nasa ta ciro makullin mota, har ta kai bakin ƙofa ne Don Moha ya tashi. "Oya, dawo min da makulli na." Hidaya ta ce, "Haba Don Moha, me zan zauna in yi a gida? Ka san fa ba wasa a aikin ofis." Don Moha ya ce, "Ai ofis ɗin ma sun san ba ki da lafiya." Ta ce, "Ba na warke ba ne, ni na tafi." Bata jira me zai ce ba ta fice. Sai dai ko ofis ɗin ma gaba ɗaya jikinta ya mutu. Da ƙyar take yi gaba ɗaya abokan aikinta sai tsokanarta suke. Suna ta mata tsokana, wai ba za ki tsaya ki yi rainon cikin naki ba, kin dawo wa mutane ofis. Ki samu sai kin samu ƙarfin jikinki sai ki dawo. Hidaya ta ce, "Wai waye maman Ombon ne? Ba fa na so ku dinga damuna." Nan ta tashi, kasancewa azahar yayi, ta nufi inda suka saba yin alwala da sallah. Amai ta riga kwararowa a toilet ɗin, da ƙyar ta iya ta yi alwala, tana fitowa jiri ya kwashe ta ta faɗa bakin ƙofar. Ƙawar aikinta ce ta shigo, da sauri ta nufi kanta ta kwantar da ita a kan gado. "Hidaya, ya haka? Cikin nan na baki wahala, baki da lafiya. Sai ka ce dole sai kin zo aikin, ina wayarki ne in kira mijinki ya zo ya ɗauke ki?" Da ƙyar Hidaya ke magana tana cewa, "Please a kar ki kira shi, ba zai bar ni in sake fitowa ba. Yunwa nake ji, a ina zan samu black tea ne? Yi haƙuri." Jidda ta ce, "To shi kenan, jira ni a nan." Daman tana zuwa da flask nata, nan ta haɗa Hidaya tea ta kai mata, da ƙyar ta iya shan rabi, shi ɗin ma ta harar da shi. Ba kamar ɗazu ba. Jidda ta ce, "Gaskiya Hidaya, kar ki zo aiki gobe, a banza za ki wahalar da kanki. Kin ganki kuwa kika ce kar a kira mijinki kuma." Hidaya ta ce, "A zan samu lafiya, bari na ɗan kwanta." Ba don Jidda na so ba ta bar ta. Lokacin tashin su na yi, da ƙyar Hidaya ta shiga mota, ta kasa kunna motar ma bare ta yi driving. Daga ƙarshe Jidda ce ta kai ta gida, sannan ta tsari Nafef ita kuma ta tafi. A bakin ƙofa ta danna doorbell kafin Don Moha ya zo ya buɗe mata, ta zube a ƙasa. Nan ya kinkime ta ya ajiye ta a kan three-seater ya haka, yana taɓa jikinta ya ji zafi kamar wuta, a zuciya ce, "Idan abin da Ummu Jalila ta faɗi gaskiya ne, to me Hidaya kenan tana da ciki." Nan ya bar maganar zuciya ce, "Baby, sai da na gaya miki kar ki je ofis yau, ba ki da lafiya, amma sam kika ce sai kin je. Na gaya miki ba inda za ki je gobe, wani irin ciwon ciki ne haka? Kin ji temperature jikinki kuwa? Anya ba malaria ba ne? Asibiti za mu je goben nan, ba wani musu." Bata ce masa komai ba ya tashi ya je ya haɗo mata black tea. Wani wutar tsanar Don Moha yake taɗa ruruwa a zuciyar Hidaya saboda wai shi ne sanadin duk rashin lafiyar nan da take fama da shi yanzu. Da bai raba ta da budurcinta ba da yanzu haka tana nan tana more rayuwarta. Hannunta ta sa kan cikinta, duk da wahalar da cikin ke bata sai ta ji tana son abinta. Tana so ita ma ta zama uwa. Kawai cewa ta yi, "My baby, ko da mace ce ko namiji ina son abuna, amma kuma ba na son daddyn ku." Tana ganin Don Moha ta ɗaga hannunta daga cikin nata, black tea ɗin ya miƙa mata da wasu magunguna. Tea ɗin ta amsa ta tashi za ta yi.
Ɗaki gudun kar ta sha a gaban shi amai ya zo mata. Don Moha ya ce, "Ina kuma zaki?" Ta ce, "Ni ban jin daɗi a nan." Ta miƙe kawai sai ta zube. Allah ya so Don Moha na kusa da ita. Ya tare ta, tea ɗin bai samu ya zube ba. Ɗaki ya kai ta ya ce, "To shi kenan." Don Moha ya ce, "So kike na fita ki zubar da maganin ko? Ka fi ni son kaina ne?" Ta faɗi. "Na ce zan sha ne, ka fita ka bar min ɗaki." Don Moha ya ce, "In kin ga na fita daga ɗakin nan sai kin haɗiye maganin nan tukunna zan fita." Hidaya ta ce, "Lallai kuwa. Bacci a ɗakin nan ya kama ka, don ba zan sha maganin nan ba." Haka kuwa suka yi ta yin ta da Don Moha ta ƙi sha. Daga ƙarshe da ya ce, "Wallahi in baki sha ba, kin san yadda ake yi wa mutum yara ɗura ai, ta ƙarfi da yaji za ki sha. Na tabbata malaria ne yake damunki, ga temperature jikinki duk ya hau. Maganin nan kuma anti-malaria ne, kuma dole sai kin sha. Kin ga yadda kika rame kuwa? So kike sai su momi sun zo su ga kin rame su ce ba na kula ko ni ba miji ba ne na gari." Idan yana jin Don Moha ya ce anti-malaria ne, kuma jin ba za ta iya shan maganin ba saboda anti-malaria magani ne da yake cutar da ciki. "Ba za ki sha ba ne?" Kai ta gyaɗa masa, tasowa ya da gaske zai ɗura mata, kuka ta fashe masa da shi. "Don Moha, ba zan iya shan maganin nan ba, please kar ka takura min." Ya ce, "Me yasa ba za ki sha ba? Kin gwamma ciki ta amai ne ko? Yau fa sai kin sha maganin nan." Volume ɗin kukanta ta ƙara tana haɗa shi da Allah. Ran Don Moha idan ya yi dubu kam sai da ya ɓaci. "Shikenan, tunda kin zaɓi ki zauna da lafiya, to shikenan, na ƙyale ki." Yana kaiwa na ya fice tare da bugo mata ƙofar sai da ta ji tsoro. Har yanzu kukan take. Da ƙyar ta iya tashi ta sha tea. Alhamdulillah ba ta harar ba. Bacci ta mai kyau sai kusan magariba ta tashi ta dafa indomie tana zaune a ɗakinta. Tana ci ta jiyo amai. Da gudu ta ruga bathroom tana cikin yi Don Moha ya shigo bathroom ɗin. Ya taya ta wanke bakinta. Da ƙyar take takawa ga wani jiri da ke ɗibanta a kan gado ta baje. Don Moha ya ce, "Baby, me yasa kike da taurin kai ne? Me yasa ba za ki sha magani ki warke ba? Kullum cikin amai, ba ki da ma ƙarfin zama. Ki gaya min dalilin da ya sa ba ki son magani, tabbas ciki ne da ki." Hidaya ta ce, "Wane irin magana kake yi haka? Ina zan samu ciki? Ni fa na gaya maka ba ciki ne da ni ba." Don Moha ya ce, "Me yasa ba za ki sha magani ba?" Shiru ta yi masa ba ta ce komai ba. Ya ce a zuci, in ma cikin ne da yake ɓoye min, ai zan gano da kaina. Good night peck ya bata ta sa hannu ta goge goshinta. Murmushi ya mata ya fice ɗakin shi.